To a cell ɗin nan akwai abin da ake kira unicellular organism and multicellular organism. Ina so na ɗauko ɗan wani abu guda ɗaya. Kusan yanzu wanda ya karanci biochemistry, to wannan yauƙin shi ne cell ɗin. In ana magana akan cell, to cell ɗin da ka gani za ka yi magana a kansa, shi ma ya samu ne daga wani cell ɗin. Za mu ba da maganin ciwon ɗan yatsa ko? To a cell ɗin nan akwai abin da ake kira unicellular organism and multicellular organism. Wato akwai ka'inul udwil wahidul khalliya wa ka'inul udwil muta'addidul khalli. Akwai abin da za ka gane shi cell ɗaya yake ɗauke da shi, akwai kuma wanda za ka fahimci salasalai yake ɗauke da shi da yawa. Bacteria cell ɗaya take amfani da shi, cell ce kuma take amfani da cell. Amma jikin ɗan adam kuma da sauran dabbobi cell nawa yake amfani da shi? Yana da yawa. To in ka taho shi cell ɗin nan duk inda kake tunani a kowane abu na duniya to yana ɗauke da cell. Magani, abinci, abin sha, duk wani abin da ka sani cell kake ba mutum. In baka san wannan cells ɗin da kake ba wa mutum ba, za ka iya ba shi cuta. Akwai abin da ake kira spare herb, aturkumami shi ne da yaren Hausa. Wa ya san aturkumami? Kun gani Hausa ce, aturkumami. Abin da ya lalace shi ne aturkumami. Ka saro ice, ka sassaƙo icen mangwaro mai kyau, jikinsa za ka gan shi akwai yalo-yalo ko ruwan madara bayansa ko, sai ka ajiye shi sai ya bushe. In kai masa busa mai kyau wannan ruwan madarar yana nan, in ka niƙa shi haka za ka gan shi sosai, amma sai ka ajiye shi a wani guri sai fumfuna ta zo. Me za ta sa shi? Sai ya ruɓe. Da za ka ɗauko mai kyau da mara kyau in ka duba sai ka ce kai da kanka za ka mayyaze, sai ka ce wannan ya yi baƙi, wannan an fahimta ko? To ba za mu zo haka kawai mu ɗora ku akan magani ba mu wayar da kanku akan me ake ba wa mutum ba. Wannan haramun ne, babu kyau. Dole sai ka gano abin da za ka ba wa wancan mutumin sinadarin ko cell ɗin na ciki rayayye ne ko matacce ne. Kina haɗa maganinki guda uku, kin san tsarin haɗa maganinki, ke ke ɗebowa, ke ke kowanne akwai nau'insa, kore ne fatau sai ki je ki ɗebo ja. Saboda kawai ga kuɗi nan sun zo kawai idonki ya rufe. Kina sa maganinki kore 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 kawai kin tafi sai aka ce ai ba wannan nau'in maganin, amma sai wannan shi ya ɗan kwana biyu ce shi ɗin ne, eh ba ni shi kawai. Da kin zo kin haɗa maganin sai a ce ai maganin da kika bayar jiya kin haɗa kin canja kin sa wani abun ba shi ba ne. Sai ki ce wallahi shi ne, sai a ce a wallahi ba shi ba ne. Saboda me? Abin da kika sanya ya canja ɗanɗano, ya canja launi, ya canja ƙanshi. To duk lokacin da ka zo akan za ka bayar da abu ka samu ina da an fahimta ko ɗanɗanonsa ya canja, to bai fa da amfani, ba zai amfani a kai ba. To kacokan bayan sanin waɗannan salasalai a gwargwado wanda za ka ci karo da su a gaba idan muka tafi karatu, to wannan ilimin yana so ya nuna maka sinadaran tushen rayuwa, ku riƙe su don Allah. Sinadaran tushen rayuwa, mu sani cewa sinadaran tushen rayuwa sun haɗa da sinadaran darɓar shuga. Duk abin da za ka bayar zai zama a cikinsa akwai darɓar sukari, shi ne carbohydrate. Carbohydrate shi ne darɓar sukari. A cikin abin da za ka bayar na magani ko abinci ko abin sha, akwai abin da ake kira sinadarin haɓakar jiki, shi ne darɓar maiƙo, protein.
Sinadarin haɓakar jiki shi ne protein. Akwai sinadarin darɓar maiƙo, akwai haɓaka jiki, akwai maiƙo tsarara, shi ne lipid. Akwai sinadarin nishaɗi wanda nishaɗi yake sa mutum a kowane nau'in magani za ka iya samunsa, shi ne amino acid, essential amino acid. Sinadarin gishirin ma'adanai shi ne mineral salt, gishirin ma'adanai, mineral salt. Sinadarin daidaita jiki shi ne vitamin. Sai sinadarin ingantacciyar ƙwayar halitta ta cikin cell shi ne nucleic acid. Sai sinadarin ruwa shi ne water. Waɗannan sinadarai guda nawa ne? Guda takwas. Saninsu da sanin haƙiƙaninsu shi ne ilimin biochemistry. Biochemistry, rayuwar ƙananan halitta, su suke ɗauke da halittun gina jiki, sa nishaɗi, sa kuzari. Duk inda za ku ga halitta ta haɓaka, ko abincinta a ganye yake ko abincinta a ina yake, to waɗannan sinadaran su ne a ciki. Duk maganin da za ka bayar, waɗannan sinadaran su ne a ciki, amma ana samun wani ya fi wani rinjaye. Misali, za ka yi treating ɗin ciwon ido, sai ka gano shin ciwon ido ɗin nan me ya fi so a cikin jikin a cikin sinadarai? Sai ku ce akwai sinadarin da ya fi so kamar vitamin A. Ƙarancin vitamin A da rashin samun vitamin A na iya kassara ido. Ko da ka fitar da drop na ɗigawa, to ka ba wa idon abinci ko abin sha, to daga nan ka taimaki idon. Misali a ce in ka ce oil, in ka shiga cikin samun essential oil, za ka iya cewa akwai carrot oil, carrot oil, man karas akwai shi. An fahimta ko? Akwai fish oil, man kifi. Haka ne ko? To irinsu suna da yawa, irin man shanu. In ka zo bacci ka ɗauki ƙaramin cokali ko babban cokali na man karas ka sha ka kwanta bacci, ka ba wa idonka treating. In ka ɗauki cokali ɗaya na man kifi ka sha, ka ba wa idonka treating. An fahimta ko? In ka ɗauki man shanu ka gutsura ka ci, ka ba wa kanka treatment. In ka ɗauki carrot ɗin ka ci guda ɗaya, ka ba wa kanka treatment. In ka ɗauko hanta yanka uku ka ci, ka ba wa idonka treatment. In ka ɗauko ƙwanduwar ƙwai, yolk ta cikin ƙwai, ka ci ka kwanta bacci, ka ba wa idonka treatment. In ka ɗauko kifi, musamman kan kifi ka ci, ka tauna ɗan ƙashi-ƙashin nan, ka ba wa idonka treatment. In ka ɗauko Irish, dankalin turawa ɗaya biyu ka ci ka kwanta, ka ba wa kanka treatment. In ka ɗauko man shanu, kindirmo kai wanda ba a cire mansa ba ka sha, ka ba wa idonka treatment. Ba maganar sa kwalli da ɗiga magani ake ba. Akwai abin da ake kira pineal body, ku kiyaye pineal body.
Ko pineal gland ita take ba wa ido mafi ƙarfin sinadaran da ido yake buƙata. Kenan ka ce ga kwalli a sa ko ga ruwan ɗiga a sa, to kuma ga abin da zai shiga cikin ƙwaƙwalwarka ya ciyar da idonka mafi ingancin rayuwar idon, to yana me? Yana cikin ƙwaƙwalwa. Kun ga wannan wani abu ne wanda zai ƙara wa treatment ɗinka daraja, kuma a san ka san abin da kake, sannan ko mutum ya wayi gari yana mai jin daɗi a idonsa. To, na ɗaya, ilimin magani da ake so a yi a training ɗinsa, wajibi ne mutum ya ɗauki wani ilimi don ilimtarwa akan abin da zai yi. Shi wannan sashi na biochemistry yana da fanni-fanni a cikinsa, musamman ilimin rayuwar tubalin halitta da maganar ciratuwar sinadarai daga wani guri zuwa wani guri, wato cell biology, kamar yadda muka ɗauko shi ne pH ko ka ce buffers. Cell ɗin nan daga ina ike samuwa? Cell, ku kiyaye da kyau, daga ɓargo yake, bone marrow. Cell, mafi yawan cell daga bone marrow yake. White blood cell and red blood cell. In an ce ma mene ne jini, jini daga ina yake? Sai ka ce jini shi ne cell, cell kuma ya fi samuwa daga ɓargon cikin ƙashi. To, akwai cell na kariya. In aka ce cell na kariya, sai ka tafi ƙirji, tsakiyar huhuna guda biyu kusa da zuciya, akwai wata taska, wata ma'ajiya da Allah ya ajiye ta a nan, jakar sinadaran kariya, ita ce thymosis gland and thymosis hormone. A nan immune yake fita, immune system and lymphatic system, ta su ake iya samun antibody cell ne wanda ke killers ɗin antigen, viruses and bacterias. Kun ji wani guri da yake samar da cell bai kai na ɓargo ba. Sai kuma spare part, cell da yake ba da spare part, ka samu parasite, wasu halittu al-mu'uzi fil jism, internal parasite or external parasite, abin da zai ci jikinka a zahiri i tauyaye shi. Misali a ce ƙurajen fuska, akwai abin da yake cin su, ko a ce hanji, huhu, hanta, akwai abin da yake cin su. Lallai za ka so a ce gurin nan ya koma yadda yake ko? To, daga ina ake samun wannan cell ɗin? Stem cell, stem brain, daga tushiyar ƙwaƙwalwa ake samun su. Stem cell, STC, su ne spare part na jikin ɗan adam, suna kuma samuwa a tafin hannu. Kana wanke hannunka in za ka ci abinci, a gefen ‘yan yatsunka, cikin farcenka, ta nan suke ɓulɓulowa. Da ka sa hannunka tare da enzymes, digestion enzymes, sai su dinga ɓulɓulowa. A wannan abin da za ka ci da hannunka, ka samu spare part, ka samu digestion enzymes.
In ka ci, da za su shiga su ga akwai inda aka illata ka a cikin jikinka, to za su je su manne su ta saƙa wannan gurin sai sun cike shi, sun yi refilling ɗinsa. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kun ga al'adar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, cin abinci da hannu. Duk mai cin abinci da cokali zai samu digestive enzymes na hannu, zai samu safiya fat da suke fita na hannu. The difference is clear. Cin abinci da cokali da hannu. In ka ci da safe da cokali, to da rana yi ƙoƙari ka ci da hannu. In ka ci da rana da cokali, da daddare yi ƙoƙari ka ci da hannu. Don ka ba wa kanka da kanka kariya da energy a cikin jikinka. Sadaka Rasulul Karim. Idan kana so an ce ka samu salasalanka suna ƙonewa, bone marrow suna ƙonewa, mutum ya zama anemic, jininsa yana ƙonewa, he is anemic. Ya za ka ka dawo da jinin? Salasala za ka tafi nema kawai. Abin da ke saurin bawa jiki cell, na farko a sa dabino, na biyu a sa ɗinya, na uku a sa aduwa, na huɗu a sa tumatiri. Da Allah a lissafa min ji me na ce? Ehe, ehe, tumatir. In kuna so ya ƙara quality, ya ba da antioxidant, ya tare daga tsayawar wannan ƙonewar jinin, sai a samo Arabic gum, ƙaro, ƙaro, sai a narka shi. Ɗinya a dafa ta da ruwan zafi, aduwa a jiƙa ta da ruwan zafi, dabino a markaɗa shi a dafa shi, tumatiri a markaɗa shi a matse ruwansa a dafa shi, sai a ɗebi quantity quantity, gwangwani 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 gwangwani, sai a kawo narkakken ruwan ƙaro gwangwani, sai a haɗa su. Kin tanadi zumarki mai kyau, kin ware ta, an ɓararraka ta, an ƙara mata ruwa, sai a zo a zuba wa'yancan, sai a dafa su. Duk wanda aka bawa da mace wacce za a ƙara mata jini, za a bata kofi ɗaya, kofi ɗaya a ce ta raba shi gida uku, ta ƙara ruwa ta kaɗa ta sha da safe, ta ƙara ruwa ta kaɗa ta sha da rana, ta ƙara ruwa ta kaɗa da sha da daddare. Ina tabbatar muku da jininta ya dawo. Takabir. In ƙarin jini ne na sikila, in kuna so ya daɗa kyau, abin ku ya daɗa kyau da nishaɗi a kan cell, jiki ya samar da new cell. Da Allah a maimaita min abu nawa na ce? Ɗinya, na'am, na'am. Duk kun san yadda za ku haɗa, ko ba ku sani ba? Kowanne a dafa shi, a auna shi kofi ɗaiɗai, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a kawo ƴar zuma ɓararraka ta, la'alla ma ɗan samu ƴar citta, kanumfari, masoro, inda zai daɗa kyau. Sai a yi shi da kaurinsa. In kin ga dama kina da knowledge ɗin da za ki iya sanya abinki ya daɗe, sai ki yi. Wannan wani ilimi ne personal da za a dafa magani ya daɗe. Karatun za a zo, kar ku damu, za a zo kansa. Ina zuwa. In aka dafa da kaurinsa.
Cokali 2, cokali 3 ake sha, amma da kaurinsa in aka ce jini ya ƙare, ɗebo kofi ɗaya da kaurinsa, za a iya tsinka shi a raba shi gida biyu, a ƙara ruwa a sha, ko a raba shi gida uku, ɗan media cup, irin dai kofin da ake sha. An fahimta ko? A sa a ɗan ƙara masa ruwa a sha da safe, a ƙara ruwa a sha da rana, a ƙara ruwa a sha da dare. To insha Allahu ƙarin jini, ƙarin jini kai tsaye, musamman ku mata da ake yawan haihuwa, a ce za a je a sayi robobin jini, kar ku yarda. Na ba ku wannan, in kika yi wannan maganin ƙarin jini da ingancin lafiya a jiki da ƙarin new cell, to in Allah ya yarda kin samu babban tagomashi. Za a tace, sai an markaɗe shi, an niƙe shi, an yi blending ɗinsa. To kun ga an ce cell biology, pH and buffers, shi ne ilmul ahya'il khaliya wa zakiratul intiqal bi lugatil arab. Ina so na ɗauko ɗan wani abu guda ɗaya. Kusan yanzu wanda ya karanci biochemistry, to wannan yauƙin shi ne cell ɗin. In ana magana akan cell, to cell ɗin da ka gani za ka yi magana a kansa, shi ma ya samu ne daga wani cell ɗin. Za mu ba da maganin ciwon ɗan yatsa ko?